Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya kotu ta warware umarnin hukumar INEC game da sunayen 'yan takarkarin da jam'iyyu za su gabatar mata. Fusatattun masu zanga-zanga sun cinnawa asibitin kula da masu cutar Ebola wuta a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta nemi ƙarin bayani kan matakan Amurka na rage yawan sojojinta a nahiyar Turai. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kotu a Najeriya ta yi hukunci da ke cin karo da umarnin hukumar INEC da ta nemi dukkanin jam'iyyun siyasa su kammala miƙa mata sunayen 'yan takarar da suka tsaida kafin nan da ranar 31 ga watan da muke ciki na Mayu. Duk kuwa da tanadin dokar zaɓen ƙasar da ta sahalewa jam'iyyun kaiwa har nan da watan Satumba gabanin miƙa sunayen. Ga dai Azima Bashir Aminu ɗauke da wannan rahoto.
Zaman kotun ya kawar da wannan umarni na INEC da tun farko ke neman lallai jam'iyyun su mika sunayen 'yan takararsu zuwa nan da ƙarshen wata, baya ga togaciya ga duk wani yunkuri na sauya 'yan takara, matakin da tun farko ɓangarorin jam'iyyun adawar suka zargi hukumar da tankwafe su. Faisal Kabir, kakakin jam'iyyar ADC, yana mai cewa.
To hukunci ne wanda yawa dukkanin 'yan Najeriya, musamman masu kishin demokuraɗiyya, masu son ganin cewa wannan demokuraɗiyyar bata lalace ba, daɗi. Kafin wannan hukuncin, wani mutum guda ɗaya yana ta ƙoƙarin cewa sai ya tabbatar da cewa ya hana mutane damar da constitution ya ba su na tsayawa zaɓe domin mutane su zaɓi wanda suke so, amma shi kaɗai yana ta ƙoƙarin sai ya lalata komi, kuma jam'iyyun adawa yana ta kunna musu rigingimu. Dama mu jam'iyyar ADC, abin da ya sa aka kafa ta shine a tabbatar da cewa ƙudurin wannan mutumin da yake yi na tabbatar da cewa ba a samu wanda ba su fuskance shi ba bai yi nasara ba.
Sai dai mataimakin daraktan yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe na hukumar INEC, Wilfred Olisama, ya ce hukuncin kai tsaye zai shafi jadawalin hukumar, kasancewar sun bayar da umarnin ne don samun cikakken lokacin gudanar da ayyukansu daki-daki. Ko yaya wannan hukunci zai shafi kimar zaɓuka masu zuwa? Barista Alzubair Abubakar masanin doka ne.
Shi wannan hukuncin zai faɗaɗa a walwala a harkar siyasa, kuma zai faɗaɗa zummar da ake da shi na tabbatar da mulkin farar hula a Najeriya.
Akwai dai zarge-zarge daga ɓangarorin jam'iyyun adawa da ke cewa hukumar ta INEC na ɗaukar matakai don daɗaɗa wa jam'iyya mai mulki ta APC.
To a gaishe da Azima Bashir Aminu. Jam'iyyar APC ta ce ba a cimma sulhu ba game da zaɓen fitar da gwani na zaɓen shugaban kasa, don haka ta yanke shawarar za a kada kuri'a wajen fitar da ɗan takarar da zai wakilce ta a babban zaɓen 2027. Sanarwar da sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Surajuddin Ajibola Basiru, ya sanya wa hannu ta ce za a gudanar da zaɓen fidda gwanin a ɗaukacin gundumomi 8,809 da ke faɗin ƙasar. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce mayaka masu ikirarin jihadi da suka balle daga ƙungiyar Boko Haram ne yake da alhakin harin da aka kai kan makarantu uku a karamar hukumar Orire ta jihar Oyo. Ga Hauwa Halliru Gwangwazo ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wannan ne karon farko da hedkwatar tsaron Najeriya ke tabbatar da ɓullar 'yan ta'adda a yankin kudancin ƙasar bayan harin na Oyo da aka sace ɗalibai da malamai akalla 45. Mai magana da yawun hedkwatar tsaron, Michael Onoja, ya faɗa cikin wata sanarwa cewa mayaƙan wani ɓangare ne na ƙungiyar Boko Haram waɗanda suka kaddamar da mummunan hari a kudancin Najeriya. Rundunar tsaron ta ce tsanantar ayyukan yaƙi da 'yan ta'addar jami'anta suke yi ne ya tilasta wa masu tada ƙayar bayan ficewa daga wasu sassan ƙasar, musamman arewaci, tare da komawa kudanci. Hakan na zuwa ne biyu bayan cece kucen da wasu 'yan Najeriya suka fara, inda suke zargin cewa 'yan ta'addan sun kafa sansani a yankin kudu maso yammacin ƙasar. To sai dai rundunar ta yi watsi da rahotannin. A 'yan kwanakin nan ne sojojin Amurka da Najeriya suka fara aikin haɗin gwiwa na yaƙi da 'yan ta'adda waɗanda ke addabar ƙasar ta yammacin Afirka, inda suka yi nasarar kashe dubban mayaƙa, ciki har da manyan kwamandoji.
Fadar shugabancin Najeriya ta jaddada cewa babu wani shiri na gwamnati da ke ƙoƙarin sauyawa ƙasar suna ko kuma soke shari'ar musulunci a jihohin da suke amfani da ita. Wannan bayani ya fito ne daga wato domin karyata jita-jitar da rahotannin bogi da ke yawa tsakanin al'umma da kuma shafukan sada zumunta. Wata sanarwa da mashawarcin shugaba Tinubu kan harkokin yada labarai, Bayo Onanuga, ya fitar ta ce gwamnati tana mutunta tsarin mulkin ƙasa da kuma 'yancin addini ga kowanne ɗan Najeriya. Wato ministan kuɗin jamhuriyar Nijar, Mamman Lawal, ya ce basukan da ake bin ƙasar na cikin gida da na waje zuwa yanzu sun tasamma kusan sefa tiriliyan 6. Ministan na bayyana haka ne yayin wata hira da gidan talabijin ɗin ƙasar a ranar Laraba. Dr. Muhammadu Musa Kallamu.
Masanin tattalin arziki a Jami'ar Abubakar Adam da ke jihar Agadas ya yi mana tsokaci.
Bashi ne wanda kawa gwamnati aka ce ya ɗoka ga wakilan tattalin arziki. Ya biya saura sai bai biya saura ba, wanda bai biyan nan ba, gwamnati bai biya ba, sai a ce mishi ya zama bashi ga kan gwamnati. Wani bi gwamnati da cikin tsakanin shi da banki na cikin gida, tsakanin shi da investisseur waɗanda ake cewa kawan masu yi mishi gine-gine, ko kuma shina son a yi mishi wata makaranta ko a yi mishi wata wurin aiki, duka su ne masu marshen na yi ne suka yi, ana zubo musu kaɗan kaɗan. To akwai lokacin da ma ba a zuba musu sai sun ƙare. To in sun ƙare ba a biya su ba, kaga abin sai ya zan bashi bisa wuyan gwamnati. Su ne ake ce ma bashi na cikin gida. Kai dai akwai su abubuwa ma'aikatan ne da dama na cikin ƙasa waɗanda kawa sai su yi ma gwamnati aiki, gwamnati bai samu ya biya su ba, amma zai biya, yana da niyyar ya biya amma bai biya ba.
Dr. Muhammadu Musa Kallamu, masanin tattalin arziki daga Jami'ar Abubakar Adam da ke jihar Agadas a jamhuriyar Nijar. To daga Nijar bari mu je Chadi, inda jagoran adawar ƙasar zai ci gaba da kasancewa a gidan yari bayan da kotun ƙolin ƙasar ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ya yi a ranar Alhamis. Lauyan jagoran ne shaidawa manema labaru bayan gabatar da hukuncin kotun. Ga Nasiru Sani ɗauke da ƙarin bayani.
An kama Success Masra, tsohon Firayim Ministan Chadi kuma babban ɗan adawar siyasa ga shugaba Muhammad Idris Deby Itno, a watan Mayun shekarar 2025. Sannan a watan Agustan shekarar 2025 ɗin aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari saboda abin da gwamnati ta kira tayar da hankali da kuma zargin haɗa baki wajen kisan kai, abin da ƙungiyar Human Rights Watch ta kira shari'a irin ta siyasa. A yayin da lauyan Masra Francis Kajilambaye ke shaidawa manema labaru cewa duk da irin kwararan hujjojin da ya gabatar a gaban kotun, amma ta yi watsi da su. Wadda ya zama hukuncin da aka yanke wa tsohon jagoran adawar na zaman gidan yari ya ɗore kenan ba tare da samun damar ƙara ɗaukaka ƙara ba. A makon da ya gabata ne dai ƙungiyar Human Rights Watch ta bayyana cewa ci gaba da ɗaurin da ake yi wa Masra akan abin da ake zarginsa da shi ya nuna irin rashin sausauci da kuma tausayin gwamnati. Sannan kamfanin dillancin labaru na AFP ya shaida cewa a yayin wannan shari'ar gwamnatin ta girke tarin 'yan sanda a gaban kotun da ke N'Djamena, fadar gwamnatin ƙasar, domin kiyaye abin da ka iya faruwa.
Kakakin Majalisar Dokokin Ghana Alban Sumana ya tabbatar da cewa hukumomin tsaro wato ba sa buƙatar izinin sa kafin su kama ko su gayyaci mamban majalisa da ake zargi da aikata laifi. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hankula sun kwanta a garin Rwampara da ke yankin Ituri na gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda 'yan uwan mutanen da suka rasa rayukansu sanadiyar kamuwa da cutar Ebola suka fusata tare da kona wata cibiyar da ke kula da masu fama da wannan cuta. Mutanen sun fusata ne bayan da mahukunta suka ki amincewa su bayar da gawarwakinsu, kuma a cewar ministan lafiya na ƙasar Roger Kamba, bayan da gawarwakin zai iya kasancewa babban kuskure.
On n'empêche pas le deuil des familles, mais on ne veut pas que le mort entraîne avec lui d'autres personnes dans la tombe parce qu'ils sont contaminés en manipulant mal.
Ba mu hana jama'a zaman makoki ko kuma nuna alhini ba, amma ba mu yarda jama'a su yi cuɗanya da gawarwakin waɗanda suka mutu sanadiyyar wannan annoba ba. Taɓa irin waɗannan gawarwaki abu ne mai haɗarin gaske saboda cuta ce mai yaɗuwa cikin sauƙi.
Ebola, ça contamine par les sécrétions. Tous les liquides qui peuvent sortir du corps contiennent le virus, que ce soit les urines, que ce soit le sang, que ce soit les selles, que ce soit les vomissures, que ce soit même la transpiration, tous ces liquides-là peuvent contenir le virus.
Ya kamata a sani cewa duk wani abu da ke fitowa daga jikin wanda ya harbu da ita, kamar bahaya da kowane irin nau'i na ruwa, duk suna ɗauke da ƙwayar cutar. Hatta fitsari da jini ko bahaya ko amai ko kuma numfashin wanda ke rayuwa da ita, waɗannan abubuwa ne da ka iya zuwa ɗauke da ƙwayar cutar.
Tous les liquides qui peuvent sortir du corps contiennent le virus, que ce soit les urines, que ce soit le sang, que ce soit les selles, que ce soit les vomissures. Tous ces liquides-là peuvent contenir le virus.
Fassarar kalaman ministan lafiya na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Roger Kamba. To a nan Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta sanar da fitar da dala miliyan 6 tare da tura ƙarin ma'aikata zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin shawo kan cutar Ebola. Kuma wannan mataki ya biyo bayan ayyana cutar da hukumar lafiya ta yi a matsayin matsalar lafiya ta duniya da ke buƙatar ɗaukin gaggawa. Amurka ta sanar da lafta takunkumi kan wani babban jami'in hukumar 'yan sandan Tanzania bayan samunsa da laifin azabtar da wasu fitattun 'yan fafutuka biyu a lokacin da suka yi tattaki zuwa ƙasar a bara. Azima Bashir ta sake dawowa.
Da yake sanar da takunkuman, sakataren wajen Amurka Marco Rubio ya ce suna da cikakkun bayanan cewa babban kwamishinan 'yan sandan Faustin Jackson Mafwele shi ke da hannu wajen kamewa da kuma azabtar da 'yan fafutuka guda biyu, wanda ya yi karan tsaye ga dokokin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa. Fitattun 'yan fafutukar guda biyu da suka ƙunshi Boniface Mwangi na Kenya da kuma Agather Atuhaire 'yar Uganda sun yi tattaki zuwa Tanzania ne cikin watan Mayun bara don nuna goyon baya Ga jagoran adawa Tundu Lissu da mahukuntan ƙasar ke tuhuma da laifin cin amanar ƙasa kuma yake fuskantar shari'a a gaban kotu. Sai dai kuma mahukuntan na Tanzania sun kame tare da tsare Mwangi da Atuhaire yayin da aka azabtar da su da kuma cin zarafin su a inda suke kulle da babu mai iya gani ko kuma kai musu ɗauki na tsawon kwanaki. Daga bisani jami'an tsaron na Tanzania sun kwashi 'yan fafutukar guda biyu cikin yanayi na galabaita tare da yasar da su akan iyakar ƙasashen su.
A Kenya, ƙungiyoyi masu ababen hawa na haya ne suka janye yajin aikin da suka tsunduma a faɗin ƙasar bayan da shugaba William Ruto ya sanar da rage farashin man dizal. Bayan wato gudanar da tattaunawar gaggawa, shugaba Ruto ya ba da umarnin rage farashin man dizal, kuma wannan rage zai fara aiki ne a jadawalin farashin watannin Yuni da kuma Yuli. Kotun ta ɗaukaka ƙara a birnin Casablanca ta Morocco ta yankewa tsohon ministan ƙasar Muhammad Mubdi hukuncin ɗaurin shekaru 13 a gidan yari saboda samunsa da laifukan cin hanci da rashawa da kuma wawure dukiyar gwamnati. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya ja kafa wajen yin cikakken bayani game da yiwuwar shirin Amurka na rage yawan dakarun da za ta iya amfani da su wajen taimakawa Turai lokacin babban rikici. A wani taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar da ya gudana a ƙasar Sweden, Rutte ya ce ana tattaunawa kan gudunmawar da Amurka ke bayarwa ga tsarin dakarun ƙungiyar NATO, duba da cewa Amurka ba za ta iya kasancewa a ko'ina a lokaci guda ba. Ga dai ƙarin bayanin da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wanda ke halartar taron, yayi bayan da aka nemi ƙarin bayani daga gare shi.
In the meantime, there are other areas where we continue with cooperation.
Akwai wasu fannoni da za mu ci gaba da haɗin kai. Kaga sanarwar da shugaban ƙasarmu ya yi a daren jiya akan abin da ya shafi janyewa da aikewa da dakaru. Amurka tana ci gaba da mutunta alƙawuran da ya kamata ta cika a faɗin duniya dangane da tura dakarunmu, kuma hakan yana buƙatar mu riƙa sake nazari akan inda muke ajiye dakarunmu akai-akai. Wannan ba an yi ne don a yi wa wani hukunci ba, abu ne da ake ci gaba da yi kuma yake nan kafin yanzu. Saboda haka wannan wani tsari ne da zai ci gaba ta kyakkyawar hanya kuma mai amfani, kuma tare da haɗin gwiwar abokanmu za mu iya cimma matsaya. Amma daga ƙarshe, kamar yadda duk wani haɗin gwiwa yake, kamata ya ce duk wanda yake da ruwa da tsaki a ciki ya samu fa'ida.
Like any alliance, it has to be good for everyone who's involved.
Fassarar kalaman sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio game da batun janye dakarun Amurka da take yi a ƙasashen Turai. To a nan ministan harkokin wajen China Wang Yi zai ziyarci birnin New York na ƙasar Amurkan domin jagorantar babban taron Majalisar Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya na ranar 26 ga watan da muke ciki na Mayu. Bayan wannan zama zai wuce ƙasar Canada don gudanar da ziyarar aiki ta kwanaki 2. Ƙasar China ce ke riƙe da shugabancin karɓa-karɓa na Majalisar Tsaro a wannan wata na Mayu. Yayin da yake New York, Mr. Wang Yi zai gana da Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da kuma ministocin harkokin wajen sauran ƙasashen. Wannan taro na zuwa ne daidai lokacin da ake samun cece-kuce da tashin hankali tsakanin Amurka da Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin India ta fitar da gargaɗi ga 'yan ƙasarta da su yi amfani da wutar lantarki cikin taka-tsantsan daidai lokacin da matsanancin zafi ya janyo buƙatar wutar ta kai wadda ta kai matakin da ba a taɓa gani ba a tarihi. Wannan lamari ya faru ne sakamakon tsananin zafi da ya mamaye sassan ƙasar, inda ma'aunin zafi a wasu yankunan ya haura digiri 45 zuwa 47 a ma'aunin Celsius. Wannan ya tilasta wa miliyoyin mutane kunna na'urorin sanyaya ɗaki da fanka lokaci guda. Ma'aikatar lantarki ta ƙasar ta bayyana cewa buƙatar lantarki ta ƙasar ta haura gigawatt 270, wanda shine mafi girma a tarihin wannan ƙasa. Kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Casablanca a ƙasar Morocco ta yanke wa tsohon ministan ƙasar Muhammad Mubdi hukuncin ɗaurin shekaru 13 a gidan yari saboda samunsa da laifukan cin hanci da rashawa da kuma wawure dukiyar gwamnati. Kotun ta umarce shi da ya biya tarar kuɗi har dirham miliyan 30, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 3.200. Mubdi ya taɓa riƙe muƙamin ministan ma'aikata da kyautata gudanar da ayyukan gwamnati tsakanin shekarar 2013 zuwa 2016. Hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙasar ce ta shigar da ƙorafi a kansa tun a shekarar 2023 game da yadda ya riƙa bayar da kwangiloli na bogi da tafka maguɗi a ayyukan gundumar da yake jagoranta.